Da wani ƙarfi wanda lokacin da ya dawo daga yaƙi ba shekara 8 ɗin da aka yi ɗan sulhun nan, ba wata daular da take da ƙarfi irin Saddam wajen makami, wajen ƙwararrun sojoji, wurin komai. Da ya zo ya zauna, Amerika da Ingila ce, wallahi yaron nan sharrinsa ya fi sharrin Iran, sai a yi maganinsa. Wallahi yanzu nan kwanan nan Laraba za su haɗa kai da shi. In ko Laraba sun haɗa kai da shi, to yanzu nan musulmin duniya za su haɗa kai da shi. To ai mun kaɗe. To ya za mu yi, ya za mu yi? Mu yi maganinsa mana. Ya haba, yaron da ya mana aiki shekara 8, sannan yanzu mun faɗa shi da ai abun kunya, me za mu ga? Ba sai mun irin nada ba, mun irin nada. Shikenan sai suka kira Kuwait, suka ce an wurin da aka sa doka ku kar ku toni mai a ciki, Iraq kar su toni mai a ciki, to mun ba ku da an ku je ku yi ta tona, kuma abin da OPEC ta ba ku ku ƙara, kuma ku juya hanyoyin man ku kaza kaza, abin da Saddam ba zai yarda ba. Sai suka yi haka ɗin. Da suka yi haka shikenan sai Saddam ce bai yarda ba. Aka yi, aka yi, aka yi, a je a yi Jidda a yi sulhu, a je Misir a yi sulhu, ba a yarda ba. Katsam sai Saddam ce kai, ai dama Kuwait ai jiha ne daga cikin jihohin Iraq, saboda haka mun mai da jiha kamanta. To in an yi haka, maza maza sai kanin ya haura gidan ɗaya wansu shine Saudiya. Ya lafiya? Ce ai wana ne ya kore da gidanmu, ya ce wai ya haɗa gidana da gidansa. To da anan ai musulmin ne za su taru su musu sulhu a zauna lafiya. Amma sai su gayyato ɗan fashi da makami, su waɗancan Amerika da Ingila da ƙawayenta suka zo wai za su gyara, an yi wannan Saddam an yi masa zalunci. To su ko da kakkashe mutane. Saboda haka tun da kuɗinsu yana hannun waɗannan, ai ba su da baki. Yanzu duk abin da za a yi ba yadda za su yi su yi wani abu. Balarabe, duk balarabe mai ƙarfi kuɗinsa na Amerika. Da ya zage jama'ar ke can uwa ki, kuɗinsa ya ɓata. Balle fa yace zai ɗaga sanda na faɗa. Ba abin da suka iya.
Akramakallah, bari mu dawo kamar gida. Akwai wanda suke huruci da cewa su babu ruwansu da addini a cikin dukkan al'amuransu, musamman ma abin da ya shafi rayuwarsu. Sai ka ƙara bayani, malam.
A kamar yaya? Kamar misali, da su musulmi ne?
A musulmin ne ma har yanzu, amma ko da yaushe suna ikirarin ai, to bari in ƙara tambaya, akramakallah.
tun da suka ce ba ruwansu da addini. Yawwa.
Sun ce ba ruwansu da addini a dukkan al'amura da sauransu. To sai mu da muka, sai muka fahimci cewa waɗansu jinsin su suna taimaka ma jinsinsu kuma suna sa addini a cikin dukkan al'amuransu. To malam, me za ka ce ga irin waɗannan mutane?
Su waɗannan mutane yadda ka faɗan nan ba haka suke faɗa ba.
Na'am.
A'a, ba za su ce ba ruwansu da addini ba. Sai malam, kar ka kawo mana maganar addini cikin siyasa.
To, akramakallah.
Haka suke faɗa. Ba sa ce ba ruwansu da addini.
Na'am.
Malam, kar ka kawo mana maganar addini cikin siyasa. Baka san siyasa ba, addini ka sani. Kar ka kawo mana maganar addini cikin siyasa. Kar mu yi siyasa daban, addini daban.
To, akramakallah.
Kuma wannan ra'ayin malamin su ne ai.
Eh, akramakallah.
Malamin su ba bature ba?
Haka.
Duk ɗan siyasa malamin sa bature ne. Wurin bature ya karatu, wurin ko almajirin bature shi ya karantar da shi. Kuma wurin bature siyasa daban, addini daban. Musulunci ne siyasar addini shine addini shi musulunci. Baka da iko ka fita inci ɗaya cikin musulunci sai ka faɗa kafirci. Baka da iko sakan ɗaya ka fita cikin musulunci sai ka faɗa kafirci. Su ko za su ce come alone, bar abin da ka sani ka zo nan. Kar ka kawo yahudanci a nan, kar ka kawo kiristanci a nan, kar ka kawo addinin Buda a nan, kar ka kawo musulunci a nan. Mitin za mu yi, kowa ya ajiye addininsa. Sai musulunci ya zo cikin wannan mitin, shi ba ya ajiye addinin, ya zama kafiri kenan. Su ku ba ruwansu. Saboda haka kana so ka ce mini yanzu ƴan siyasan da suke cewa malam kar ka kawo mana maganan addini cikin siyasa, yaya suke? Abin da ke so ka faɗa kenan ko?
Da wannan, akramakallah, sannan bayan wannan, Mu da muke nan mun fahimci cewa su wanda suke cewa ba ruwansu da addini, ko kuma su ce ba wannan a kawo wannan, su suna yi ma addini aiki.
To.
Akramakallah.
Shi ainihin ka'ida da yake musulunci saboda ƙarfinsa. Wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallam zaune da Sayyidina Abubakar, sai wani Bayahudi ya zo ya ce, Abul Qasim, muna jin mutanen ka suna kuka in suna ibada, shedan yana damun su da waswasi. Mu sai mun ibada mu gama lafiya lau, shedan baya mana waswasi. Sai Annabi sai na Abubakar ka bashi amsa, ya ce amsa, gidaje ne guda biyu, wannan yana cike da kuɗi da kayan alatu, wannan ku ya zama kufayi. Ina ake samun barayi? Gidan da yake da kuɗi da alatu man da kayan alatu yake samun barayi. Kufayi me za a ɗauka? Sai addinin ku ya zo kufayi, me shedan zai ɗauka a wurin? Saboda haka shedan dama ya fi kulawa da musulmi. Saboda haka ne suke samun matsala su 'yan siyasa ɗin, saboda Karatun da suka wajen Bature ba su manta da wannan karatun ba, addini daban, siyasa daban, ba su manta da wannan ba, tare da su musulmi ne. Saboda haka za a jawo hankalinsu a ce musu har fa karatun bokon da kuka yi kuka zama ƴan siyasa, kuka zama soja, addini fa yana nan yana bin ku bai bar ku ba. Saboda haka ku ji tsoron Allah, abin da za a gaya musu kenan.
Na'am.
Kuma saboda wannan, kaga yanzu mai kuɗi in ya ɗauko musulmi ya sa cikin kuɗinsa sai ya zalunce shi. Amma ya kawo wanda musulmi ba sai ya riƙe masa da kyau, saboda shi ba shaiɗan ya gama da wannan kafirin. Shaiɗan yana tare da musulmin ne, da ka sa musulmi cikin harkar dukiya sai ga ya zalunce ka, amma sai ka sa kafiri a tafi lafiya lau, saboda shaiɗan ya riga ya gama da shi, shi kafirin. Saboda haka ainihin mu musulmi da su waɗanda ba musulmi ba aka haɗa mu ƙasa ɗaya sunanta Najeriya, aka yi mana dokoki iri ɗaya. To daɗin da muke ji a cikin dokoki an ce duk ka je ka yi an yarda kai duk abin da kake so, banda wanda zai cuci gwamnati, banda wanda zai cuci wani ɗan ƙasa. Shine ma'anar dimokuraɗiyya. To tun da haka ne ka ce ni Allah nake so, annabi nake so, addini na nake so. In na so Allah, na so annabi, na so addini na, na cuci gwamnati?
Babu.
Na cuci wani ɗan ƙasa?
Babu ma.
To shikenan, haka za ka yi. To amma shikenan sai shaiɗan ya zayyana wa su ƴan siyasa musulmi. Kaga Kirista idan ya samu matsayi sai ta jawo ƴan uwansa yana sawa, ta jawo ƴan uwansa yana sawa, jawo ƴan uwansa yana sawa. Shi ko musulmi da ya samu matsayi da musulmi ya zo ce, to ya zan yi da sauran mutanen? Dokokin Najeriya ne.
Haka.
Kai musulmi ɗan uwana, in na baka matsayi to ya zan yi da sauran mutane? Dokokin Najeriya haka suka ce, kowa da kowa daidai. Shikenan kamun gari ya waye, waɗannan sun yi ƙarfi, wannan ko an kokore su. In ma an shiga ɗin sun yi aikin tare, in wannan ya so mu samun girma, wancan ya so mu samun girma, musulmi ne, to sai a turo a haɗa su. In sojoji na ce, ka san ku abin da wane ke shigi da shi da wane menene? A ranka da ba zan gaya maka ba, amma ka tambayi wane. A to gaya mini mana, a ni ranka da bana so ka ji magana mara kyau. Ana yi, ana yi har a kawo wane can da ake so a halakar da shi, sai wani sai magana sai ta komo daga ƙarshe wajen wanda ba musulmi ba. To ranka ya daɗe, ni ba za ka ji a bakin don addinin mu daban ne. Saboda haka wanda suke yin addini, masu addinin ƴan uwanka, ana tuhuman wane da wane da wane, ka kira su ka tambaye su, ka kira su ka tambaye su. In ba su yi bayani ba sun yi laifi.
Na'am.
Sai wannan babban mutum ya kira wancan ɗan uwansa musulmi. To Allah, kana da labarin abin da yake faruwa wuri kaza da wuri kaza da wuri kaza? A ranka ya daɗe, ai ban taɓa ji ba. Shikenan sai a kore shi. Da haka aka kori manyan sojoji mu duka.
Allahu.
A zamanin da sojoji suke mulki ɗin, aka kori duk manyan sojoji da wannan, ta wannan hanya.
Na'am. Akarmakallah.
Ga koran sojoji musulmi, ga rashin ɗaukar sojoji musulmi, ga hana musulmi wurin aiki, to da haka duk suka cuce mu.
Na'am.
Su yan uwan nasu, yan uwan namu masu sallah.
Allah ya taimake mu gyara mana.
Amin.
Akarmakallah. Akwai wata jarida da ta buga cewa malam ya yi kira ga 'yan majalisa, wato da cewa su tsige shugaban majalisar su ko kuma ta sauka.
Na. Na. Na.
Wannan abu ne da ya danganci siyasa, ba addini ba. Ko me yasa malam ya yi wannan magana a lokacin gudanar da tafsirin?
Ai ni ɗan Najeriya ne.
Na'am.
Ni ɗan Najeriya ne. Najeriya ba kayan 'yan siyasa su kaɗai ba, ba kayan sojoji su kaɗai ba, kayanmu ne gaba ɗaya. Wannan mace tilas ta sauka. In ba ta sauka muna tuhuman su 'yan majalisa.
Na'am.
Tun menene mu 'yan Najeriya waɗansu mu suna kwana gidan bani bani, gidan kara, gidan ciyawa, waɗansu Fulani a cikin ganye suke kwana, 'yan Najeriya ne. Wata mace wai za a gyara ɗakinta, za a ɗakin mijin, ɗakin ƙaninta cikin siyasa, wai sai an ɗauki kuɗin mu miliyan 628, mu sauran Najeriya fa. In sun goyi baya ba saukar da ita ma, su ma muna tuhumar su, ta ba su wani abu. Wallahi mu yadda ba. Ba maganar siyasa nake, maganar Najeriya nake yi, ni ɗan Najeriya ne. Ba mu yadda ba. Lalle ta sauka ko kuma su kore ta, in ba su kore ta muna tuhumar su. Yaya matar Gali Na'Abba ya zauna a wannan gida, bai saci miliyan 628 ba. Masari ya zauna a wannan gida, bai saci miliyan 628 ba. Ita mace kawai ba ta yi ma wata 2 ba, ta saci waɗannan kuɗi a barta, to gaba me ba za ta yi ba? Ana cewa ana yaƙin menene, yaƙin cin hanci. Lalle ta sauka ko a kore ta, in ba kore ta muna da magana da su ɗin majalisa.
To akramakallah, wannan shi ya kawo mu cewa dama ai an ce an tauye mata haƙƙi. Saboda haka a riƙa ba su dama su gogoriyo da maza.
Suka abin da mace za ta yi, namiji ma ba za ta yi ba, amma kuma adalla, ai abin ya fito fili.
sun ce ma abin da mace za ta yi, To malam bai fito yanzu.
A na ce, ai sun faɗi gaskiya, yanzu kan mun jarraba mun gani.
Mata suna kira a ba su dama, in an ba mace dama za ta abin da ma namiji ba zai yi ba.
Na'am.
Gaskiya wannan mace ta yi abin da Gari na Abu bai yi ba, ta yi abin da Masari bai yi ba.
Na'am.
Hakika.
Alhamdulillah.
Ta ba mata kunya, ta ba 'yan Najeriya kunya, ta sauka kai ko a kore ta. In ba yadda ba to muna tuhuman su wanda suka barta, akwai magana tsakaninmu da su.
Karamakallah.
Kuɗinmu ne na Najeriya.
Na'am.
Ni ba ɗan siyasa ba ne, ɗan kishin ƙasa ne, ɗan kishin addini.
Alhamdulillah. Akarmakallah. Shin rabe-raben ƙungiyoyin da muke da su a nan gida Najeriya alheri ne a gare mu ko kuwa abin?
Kamar yaya ƙungiyoyin suke?
Rabe-rabe kowanne.
Misali, misali. Ka buga misali mana.